Abin da ya faru shine shi mai girman gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, mai son wasanni ne. Da ya zo, da muka zo, da ya ci zaɓe, muka zo, ya ba mu makamai, muka zo nan a kwamishinan wasanni, sai muka same shi, sai ya gaya mana shi to ba abin da yake so a yi banda a dawo da wasanni jihar Kaduna yadda aka saba yi da. Sai ya nuna cewa kuma ya nuna commitment to wannan tafiya. Abin da ya fara shi ne da muka zo, duk filayen wasanni da komai a lokacin ba su a under the Ministry of Sports, sai aka dawo mana da su. Shi yasa yanzu ma za mu yi tafiya, za mu je tournaments ko competition, sai mun yi camp da yara kafin mu tafi. Wannan ya sa yaran mu sun ƙara ƙwazo, sun ƙara ƙoƙari. A duk tournament da mun yi mun samu cin gaba a shekaru 3 da suka, shekaru 2 zuwa 3 da muke kai. To yanzu dai a fannin gyara da kake magana da ya zo, da shi nan Ahmadu Bello Stadium dama yana ƙarƙashin federal government ne, ta federal government ce. To gwamnatin jihar Kaduna da ta wuce sai ta zo sai ta rubuta tana nema a ba su. To amma abin da suka yi lokacin, sai aka yi MOU ne, aka transferring ma Kaduna State custody ne.
Wato kula da filin.
A ta ringa kula da filin ana
Amma ba mallakin ta ba.
To amma da shi His Excellency gwamna ya zo ya ce a'a, wannan arrangement din bai yi ba, saboda arrangement ne wannan gurin in ana so a gyara ta yadda ta lalace, an gina wannan gurin tun 1964. To ka gani zuwa yau dai kalla yana da shekaru kamar guda 62. To yana neman gyara ne, ba gyara ba a rusa shi a ƙara gyara, because na nuna muka hotunan da muka yi, documentation da documentary da muka yi da ya nuna the level of dilapidation na wannan gurin, za ka san wurin lalace yadda ta lalace.
irin lalacewan
To shine gwamna da ya gan wannan report sai tashi ya ce to abin da za a yi shine bari a gyara wannan gurin. Kuma an Allah ya yarda tun shekara ta wuce an riga shi President Bola Ahmed Tinubu ya ba da approval, aka ba da approval. A gwamna bai jira ba, aka fara aiki a wurin. Amma kwanaki baya da suka wuce, sati 3 zuwa 4 da suka wuce, shine muka je Abuja da shi gwamna, aka signing a duk wani harka da ya zo na paper da aka yi na gama wannan abin, aka gama ba ɗaya ya zama property na Kaduna State Government.
Na a baya wannan fili mutanen da yake ɗauka na 'yan kallo ba su wuce 16,000 ba. A yanzu dubu nawa kuke son mai da shi?
Yanzu abin da ake yi, in Allah ya yarda, zai a mayar da shi 33,000 da biyu. dubu 32, 32,000.
Zai ninka. Na zai ninka adadin shi.
Zai ninka so biyu, eh. Aikin duka duka ne 16 months, kuma an fara shekara da ta wuce. In Allah yarda daga yanzu zuwa Disamba, in Allah yarda za a gama aikin nan.
Na to baya ga filin Ahmadu Bello Stadium da gwamnatin jihar Kaduna ta amsa, akwai Township Stadium da yake nan cikin garin Kaduna shi ma, wanda shi ma al'umma sun san halin da yake ciki na baya. Shi ma gashi kun mai da hankali wajen gyaran shi. Shi yaya lamarin yake a nasa ɓangaren?
Ai wannan shi gwamna ya ba da directive a yi gyaran, kuma gyaran ya riga ya yi nisa. Nan da wata ɗaya in Allah ya yarda za a gama shi. Shi ma an gyara shi sosai to meet international standard. Kamar shi Ahmadu Bello Stadium, duk wani abu da ake yi a wurin is FIFA standard, saboda in an gama za a ringa kawo wasanni daga Turai, wasanni daga national, wasanni daga gida nan. Duk wannan abubuwan ana yi don a dawo da martanin wasanni ne a nan jihar Kaduna.